My Enemy, kashi na 63. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. A shirin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Ramlat tana kuka ta kwantar da kanta kan kirjinsa. Shi ma runguman ta yana rarrashin ta, yana bubbuga bayanta. A shirin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Suna cikin wannan hali sai ga su Abba sun shigo, mai martaba yana riƙe da hannun Rima, ga Anti Aisha da Anti Maimuna da kuma Hajiya Kilishi da Ammi da kuma Ummi duk ana a nan suka tarar da Roshan da Ramlat a tare. Abba ne ce, "Lafiya ko kuke zaune a nan?" Roshan ya ce, "Wallahi jikin ne bai gama warwarewa ba." Rima wani irin harara take wurga musu su biyu. Zuciyarta wani tafarfasa yake, yana harbawa, yana sama yana ƙasa. Abba ya ce, "To ka kai ta ɗakin da aka kwantar da ita mana, gwara ma ta kwanta kawai ta huta." Roshan ya ce, "To shikenan." Mai martaba ne ya dubi Ramlat sannan ya ce, "Ramlatu, ya jikin naki?" Sai yanzu Ramlat ta lura da mai martaba, cikin fara'a ta gaishe shi. Amsawa ya tare da jajanta mata rashin lafiya da ta yi da kuma ɓarin cikinta da ta yi. Roshan yana riƙe da ita ya wuce da ita room ɗin. Su ma wucewa suka yi ɗakin mai haihuwa. Tun kafin su shiga suka ji kukan jaririya, shiga suka yi da sallama a bakinsu. Gani suka yi babu baiwar Allah sai yarinya da ke cikin gadonta a basket tana ta kuka. Abba ne ce, "Ha, ina kuma ta yi ta bar yarinya sai kuka take?" Ummi ce ta ɗauki yarinyar. Hajiya Kilishi ta ce, "Ko dai tana cikin toilet ne, mu jira ta fito." Kujera aka bawa mai martaba da Abba suka zauna. Sauran kujerun kuma Anti Aisha da Anti Maimuna da Ammi ne suka zauna, sai Hajiya Kilishi, Rima da Ummi kuma suna bakin gado suna zaune. Suna zaune har minti 30 shiru, babu labarin baiwar Allah. Tun ana sa rai har aka ji babu ita. Mai martaba ce, "Lafiya ko har yanzu shiru?" Roshan da Yarima ne suka shigo a tare. Ganin yadda aka yi shiru ya sa Roshan cewa, "Lafiya ko, me ya faru?" Hajiya Kilishi ce ta fara cewa, "To, kun san wankan mai jego sai a hankali." Abba ne ya katse ta da cewa, "Ke, dalla haba, ko wankan mutuwa ne ai iyakaci, ki tashi ki shiga ki je ki dubo mana ita." Hajiya Kilishi ta tashi ta je ta buɗe toilet ta shiga ciki. Babu jimawa ta fito tana zazzaro idanuwa waje. Abba ya ce, "Ya dai?" Hajiya Kilishi ta ce, "Wallahi ba ta nan." A zaburi Abba ya miƙe na faɗin, "Ba ta nan kuma?" Mai martaba ce, "To ina kuma ta je ta bar jaririyar?" Roshan wani dim ya ji cike da mamaki ce, "What?" Kallon jaririyar ya da ke a hannun Ummi. Zaro wayar sai zai kira nambanta, bugu ɗaya ji wayar tana ringing a cikin gadon jaririya. Nufan wurin yayi, ya saka hannu a cike ɗauki wayar yana jujjuyawa. Idanuwansa ne sauka kan wata takarda, cike da mamaki saka hannu ya ɗauki leta. Ganin takarda ya sa zuciyar kowa bugawa. Antiyolas ce ta shigo da sallama a bakinta, cikin farin ciki ta shigo tana faɗin, "A gafarce mu, sai yau muka zo ganin 'yar jaririyar." Antiyolas ganin kowa fuska babu annuri ya sa ta tsaya ta ce, "Lafiya kuwa?" Ummi ce ta ce, "Anti, yanzu muka shigo muka tarar da anti Dota ba ta nan, ga jaririya sai kuka take." Antiyolas ta ce, "Subhanallahi, to ina ta je?" Abba idanuwansa akan Roshan ya ce, "Me a cikin takardar?" Antiyolas ce ta saka hannuwa ta karɓi takardar ta buɗe da sauri. A fili ta fara karanta takardar kamar haka. "Assalamu alaikum, Abba na, dan Allah ku yi haƙuri. Dama na ƙudurta raina cewa duk lokacin da na haihu zamana a gidanku ya ƙare, sakamakon abun da ya faru a tsakanina da Razdin. Idan yarinya ta ta taso ban san da wani ido zan rinƙa kallon ta ba. Na san ita ma za ta na mun kallon mazinaciya kamar yadda kowa yake mun kallon haka. Kuma na san ba zan iya juran ganin ana goranta mun yarinya kamar yadda ake goranta mun ni ba. Gashi na haihu, na haifa muku, dan Allah ku yi haƙuri ku riƙe mun ‘yata kamar yadda kuka riƙe ni da amana. Na gode sosai da irin kulawar da kuka ban. Yaya Roshan, ina matuƙar ƙaunar ka, amma a yanzu dole zan cire sonka a cikin zuciyata domin kai ɗin ba nawa ba ne kuma ni ma ba naka ba ce, domin ban cancanci ka zauna da ni a matsayin matarka ba. Amma ina so ka ɗauki ɗiyata tamkar ɗiyarka. Sannan magana ta ƙarshe, ina son na sanar maka cewa ‘yar uwata Rima tana matuƙar ƙaunar ka, don Allah ka yi mata halacci. Ita ɗin yarinya ce ƙarama, ba na so ta kamu da ciwon soyayya kamar yadda ka yi niyyar zama da mata biyu, wato ni da Ramlat. Ina so yanzu Rima ta maye gurbina, don Allah ya yi Roshan. Sannan idan Razin ya dawo ku sanar masa cewa ga ɗiyarsa nan na haifa masa, sannan na yafe masa, amma ba na so na ƙara yin ido huɗu da shi a rayuwata. Idan kuwa haka ta faru to ba zan taɓa yafe masa ba domin zai famo min ciwo da ke a cikin zuciyata."
Kada kowa ya neme ni, domin dai babu wanda zai ƙara ganina, hatta iyayena su ma ba za su sake sanya ni a idanuwansu ba. Alfarma ta ƙarshe da za ku mun shine idan yarinyata ta girma ku sanar mata cewa mamanta ta mutu. Kowa da kowa ya gafarce ni. Bisalam. Cikin tashin hankali Abba ya doku akan kujera na firfito da idanuwa waje tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan ce wa iyayenta? Gashi yau suna kan hanyar su ta zuwa domin kallonta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace masifa ce ta tinkaro mu? Ya Allah." Mai martaba babu abin da yake faɗi sai inna lillahi, inna lillahi. A ruɗe Rima ta miƙe tsaye tana zub da ƙwalla. Antoinette cikin tashin hankali ta ce, "Na shiga uku. Na shiga uku. Na shigo cikin farin ciki, ashe zan tarar da mummunan labari, labari mara daɗin ji." Kowa babu wanda bai ji daɗin wannan, ko ba kowa ba wanda ya ji daɗin wannan al'amarin da ya faru. Yana cikin tashin hankali kowa da kowa da ke wurin. A ruɗe Roshan ya yi waje da hanzarinsa. Ya fita a hayyacinsa, kana ganinsa ka san ba a cikin hankalinsa yake ba. Fitar Roshan motarsa ya shiga babu shiri ya ja mota da gudu wanda shi ma kansa bai san ina ya nufa ba. Baza inuwa kawai yake yi ko zai ga baiwar Allah, amma duk layin da ya bi baya dacewa. Ya yi tambayar amma babu wanda ya ce ya ganta, ko da hotonta yake nunawa amma babu labarin. Roshan har ana kiran sallar magariba amma bai komo ba. Ta ko ina bi yake lungu da saƙo ko amma ina babu baiwar Allah, shiru. Bai tashi komawa asibiti ba sai ƙarfe 10 na dare. Abba gaba ɗaya ba ƙaramin shiga damuwa ya ba, kowa na wurin babu wanda bai jijjiga ba. Ga jaririya a hannun Ami tana bata madara, da ke bata wani saba da shan nono ba kasancewar dama kun san yadda aka raine ta. Kullum da madara ake bata, so ɗaya kaɗai ta sha nonon mamanta. A wannan daren Abba ya sanar cewa su wuce gida, gaba ɗayansu gida suka koma har Ramlat. A wannan ranar kowa kwanan baƙin ciki da jimami ya yi, babu wani mutum guda ɗaya hatta Ramlat da yake cikin farin ciki. Ɓangaren ita kuwa baiwar Allah gidan marayun da suka zauna ta koma, ta je a mazauninta ta kai musu ziyara. Cikin sa'a ta samu mutuniyarta wato Anti Habiba, akwai shakuwa da sanayya tsakaninsu kamar yadda kuka sani, waɗanda ta bar su ma har yanzu akwai wasu da kuma sabbin fuskoki waɗanda ma ba ta san su ba, an kawo su ne daga baya. Waɗanda suka san baiwar Allah a cikin waɗanda suka yi rayuwa da su sun yi matuƙar farin ciki sosai da suka ganta. Akwai wata ƙawarta a ɗakin ta sauka, sun yi mata tarya ta musamman, sannan baiwar Allah ta yi musu dubun alkhairi domin tana da maƙudan kuɗaɗe da bata san yawan su ba a cikin akawun ɗinta. Saboda kuɗin da take da su a akawun ɗinta sun yi biyar kuma kowanne da lodin kuɗi a ciki ana sa mata. Iyayenta kullum a cikin tura mata kuɗi suke, mahaifinta kullum yana kan tura mata, sannan mahaifiyarta ita ma tana kan turo mata, ga yayyunta. Shi ma ɓangaren Abba sai dai ta ga ya tura mata kuɗi. Duk da dai bata rasa komai a gidanta ba, amma Abba yana sa mata kuɗi akai-akai lokacin da take auren Yaya Roshan. Ita kuma ba komai take siya da kuɗi ba, ko kaɗan bata iya kashe kuɗi ba. Da ta tashi zuwa gidan marayu sai da ta je supermarket ta yo siyayyan kayayyaki da takalma kala-kala komai, sannan ta loda su a cikin motar haya kai tsaye gidan marayu aka koma da ita. Sannan da ta je ta raba musu kuɗaɗe masu yawan gaske. Suna zaune a ɗaki, duk waɗanda suka santa suna ɗakin sun zagaye ta suna ta magana. Baiwar Allah ƙare musu kallo ta yi, daga bisani ta ce, "Ya na gan ku ba kwa da yawa ne, duk ina sauran ƙawayen namu, sai sabbin fuskoki da nake gani?" Wata daga ciki ta ce, "Wallahi duk ba sa nan, mu ma Allah ne yasa za ki zo ki tarar da mu. Wasu sun haɗu da iyayensu, wasu kuma masu kuɗi ne suka ɗauke su a mazaunin 'yan aiki, wasu kuma sun yi aure, yanzu ga mu nan dai ba mu fi mu 10 ba." Baiwar Allah ta ce, "Allah sarki, rayuwa kenan, kamar ba za a kawo wannan lokaci ba. Kuma Allah ya fiddo ku, zan so ku haɗu da iyayenku." Wata daga ciki ta ce, "To yau yo mu kam ina za mu ga iyayenmu bayan an tabbatar cewa sun rasu? Danginsu kuma duk babu mai ƙarfi." Suka ce kawai dai na ci gaba da zama a nan har Allah ya samo min mijin aure. Kin san fa wasu mazan fa har nan ake zuwa neman mata aure saboda sun fi son su ciyar da marayu. Baiwar Allah ta ce, "Allah sarki." Ta kalli Anti Habiba sannan ta ce, "Anti Habiba, me yasa ma baki aure ba ke ɗin? Kuma sannan duk ina sauran shugabannin matan gidan nan waɗanda na sani suke aiki?" Dogon numfashi Anti Habiba ta ja tana murmushi ta ce, "Baiwar Allah kenan. Kin ga sauran ni kaɗai na rage ko? Wallahi dalilin da ya hana ni tafiya shine saboda waɗannan yara da na saba da su tun shekara da shekaru, ba zan iya tafiya na bar su ba.
Iya su 10 yanzu suka rage, da zaran kowace ta samu mafita ni ma zan kama gabana. Baiwar Allah har da hawayenta ta ce, Anti Habiba, Allah ya saka miki da gidan aljanna na sadaukar da rayuwanki da kika yi domin rayuwar wasu ta inganta. Su ma Allah ya kawo musu ɗauki ta hanya mafi alkhairi. Cikin haɗin baki suka ce, ya labarin 'yar amana? Murmushi baiwar Allah ta yi sannan ta ce, 'yar amana tana nan a cikin ƙoshin lafiya, ita ma ta haɗu da iyayenta. Ita ɗin 'yar sarkin ƙasar Jidda ce, kuma sannan bakinta ya buɗu, yanzu haka tana magana sosai. Gaba ɗaya ba su san lokacin da suka saki ihun farin ciki ba, suna murna tamkar a gabansu aka yi haka. Murna kamar ba za su mutu ba, sun nuna farin cikinsu sosai. Anti Habiba hamdala ta soma yi tana gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Duk babu wanda bai kasance a cikin farin ciki ba a wannan lokaci. Wata daga ciki ta ce, amma baiwar Allah, me asalin sunan 'yar amana? Baiwar Allah ta ce, asalin sunan ta Rima. Duk ɗinsu fatan alkhairi suka yi musu da taya su murna da taya ta murna kasancewar ta samu ganin iyayenta. Anti Habiba ta ce, to ke ɗin baki sanar mana labarin yadda ta kasance miki ba. Allah ya sa ke ma kin haɗu da naki iyayen. Murmushi baiwar Allah ta yi sannan ta ce, na haɗu da iyayena, amma sai dai su ɗin ba a nan Najeriya suke ba, suna can ƙasar Australia. Mahaifina shine shugaban sojoji na ƙasar. Ina da yayuna guda biyu, su ma duk sojoji ne. Asalin sunana Amrisha. Duk haɗa baki suka yi suka ce, wonderful. Labarin ki kamar a fim. Fim ɗin ma kamar irin na Indian film. Gaskiya kin yi babban dace a rayuwar ki baiwar Allah. Addu'ar ki bata faɗi a ƙasa banza ba. Ke ‘yar gata ce sosai, kuma sannan ke ba abun rainawa ba ce ba. Anti Habiba ta ce, na taya ki murna sosai baiwar Allah, kin yi babban sa'a a rayuwa. Da ke da ‘yar amana, ashe ku ɗin ba ƙananuwan yara ba ne, shi yasa jinin ku ma ya haɗu sosai. Ita ‘yar sarki, ke kuma ‘yar shugaban sojoji. Kai, gaskiya abun naku sosai. Wata ce a ciki ta ce, amma baiwar Allah, shin abun da ake faɗi lokacin cewar iyayenki ba musulmai ba ne, shin gaske ne? Baiwar Allah kallon ta yi tare da jinjina kai ta ce, gaskiya ne, amma sai dai yanzu sun riga da sun musulunta. Duk cewa suka yi alhamdulillah cikin nuna farin cikinsu. Suka ɗauko hiran yallaɓai, a nan baiwar Allah take jin labarin abin da ya faru da shi da kuma har labarin ya riga da ya mutu, ba abin da ya saura yanzu a rayuwarsa. Sun jajanta sosai, sannan idan suka tuno da irin labarin abubuwan da suka wakana a baya gaba ɗaya sai su tuntsire da dariya, musamman ma labarin 'yar amana da yallaɓai, domin ba abun da suka manta. Sannan suka yi jimamin mutuwar Madam Aliya, kasancewar kowa ya san Madam Aliya Allah ya yi mata rasuwa. A wannan lokacin ne suka sanar da cewa baiwar Allah cewa yanzu komai alhamdulillah, sun samu ‘yanci sosai, suna samun wadataccen abinci da komai na rayuwa, amma har yanzu akwai dokan hana fita a gidan nan. Kamar yadda yake da, ba abun da ya canza. A wannan ranar sun juma suna shan hira, a nan baiwar Allah ta kwana. Washe gari da hantsi sai ga saukar mutanen ƙasar US, domin motoci ne sun kai aƙalla 15 na sojoji waɗanda suka je ɗaukar su a airport. Abba da mai martaba da matansa da Ummi da Rima da Ramla sai Roshan duk suna zaune a falo. Ba su ankara ba suka ji shigowar su Chief cikin farin ciki. Da Madam Fahim da kuma Minal da Ruki da mazajensu duka. Ganin kowa a cikin tagumi yasa jikinsu ya yi sanyi sosai. Cikin yaƙi Abba ya tare su yana musu magana. Chief da ya gaza yin haƙuri ya ce, me yake faruwa ne, naga kamar babu lafiya? Murmushin takaici Abba ya yi sannan ya ce, babu lafiya kam. Madam Fabin ƙirjinta ne ya wani kalan bugawa. Tana ganin jaririya, amma hankalinta yana akan baiwar Allah, ganin bata tarar da ita a wurin ba. Ta ɗaga idanuwa ta ƙare ma kowa da yake wannan wuri kallo, amma babu ‘yarta. Ai bata san lokacin da hawaye gangaro mata ba. Ta ce, ta mutu ko? Abba girgiza kai ya sannan ya ce, ba mutuwa ta yi ba. Ta tafi, ba mu san ina ta yi ba, sai leta da ta bari. Abba ya kalli Antiolas ya ce, ki ba su letar. Antiolas ce ta tashi ta je ta ba wa Chief. Chief ya ce in dai rubutun Hausa ne shi ba zai iya karantawa ba. Jinjina kai Antiolas ta yi, jiki babu ƙwari ta karanta musu abun da yake cikin takarda. Hura iskar bakinsa Chief ya yi yana faɗin, me yasa? Me yasa zaki haka dota? Me yasa? Hmm? Madam Fabin ta ce ta tafi ta bar baby. Suna cikin jajantawa sai ga wasu sojoji guda uku sun shigo. Tsayawa suka yi suka sanarwa da Abba cewa, sa mun dubo fa ko ina fa, duk inda abun da ya kamata mu mun yi, wallahi babu labarinta. Abba ya ce, ku tafi ku bani wuri. Chief ya ce, a'a, kar ku damu, za a same ta insha Allah. Ku jinkirta neman ta yanzu domin ba za a same ta ba. Na tabbata ta samu wani wuri ne ta zauna, kaga ko samun ta zai yi wahala. Ba yadda za a yi a ganta. Saboda haka kada a ɗaga hankali. Ammi ce ta taso ta kawo Madam Fabin jaririya tana faɗin, ga nan jikarki.
Madam Fabin karɓanta ta yi tana murmushi haɗe da hawayen baƙin ciki na tafiyar ɗiyar tata Amrish. Ɓangaren baiwar Allah, kwana ɗaya ta yi a gidan marayu ta shirya ta tafi. Suna kuka haka suka rabu da ita ba son ransu ba, amma baiwar Allah ta yi musu alƙawarin wata rana za su sake ganawa da ita tare da 'yar amana. Daga nan ta tafi abunta. Su Madam Fabin kuwa ba su tashi komawa ƙasar US ba sai da jaririya ta yi sati guda da zuwanta duniya. Aka yi suna ba tare da an yi hidima ba sakamakon rashin uwar yarinyar ba ƙaramin tashin hankali ake ciki a wannan zuri'a ba. Roshan ne ya raɗa wa jaririyar suna, ta ci sunan mahaifiyarsu wato Fatima. Ana kiranta da Afaf. ‘Yar amana kullum yarinyar tana hannunta, domin yadda take ji da yarinyar nan ko uwar da ta haife ta bata kai ta ba. Ba ta barin kowa ya ɗauke ta, hatta madara yanzu ita ce take bata. Shi ma Roshan gaba ɗaya ya ɗora ransa akan Afaf, domin idan ba a hannun Rima ba to tana a hannun Roshan. To idan tana hannun ɗaya daga cikinsu to ya kuwa to ilai kuwa suna tare ne, domin dai in dai Afaf tana hannun Roshan, Rima ba ta barin wurin. Hakanan idan Afaf tana a hannun Rima, Roshan baya barin wurin matuƙar ba wani uzuri ne a waje yake yi ba. In har yana gida to ya rinƙa zariya kenan. Hakan ya sa yanzu alaƙar ta dawo tsakanin Roshan da Rima ta dawo sosai, yanzu shakuwarsu ta koma a sanadiyar Afaf. Bugu da ƙari kuma Roshan ya bata haƙuri akan abun da ya yi mata, sannan jin abun da baiwar Allah ta rubuta a letanta ya sa ya fara saka abun a ransa, domin a rayuwa babu abun da baiwar Allah za ta nema a gurinsa ta rasa in dai kan bai fi ƙarfinsa ba, amma har yanzu bai nuna hakan ba. Sannan kowa ya bar zancen a gefe saboda halin da Ramlat za ta shiga idan ta ji zancen, domin ɓoye mata ake kuma dama ba shiri suke yi ba kamar yadda kowa ya sani. Roshan ya sanya wa Afaf inkiya wanda nashi ne shi kaɗai yake kiranta da shi, shine Biju Mama, ma'ana manana. Hakan ya sa kowa yanzu yake kiranta da haka. Duk wata gata da nuna ƙauna ana yi mata domin yarinyar tana da shiga rai sosai. A lokacin da Madam Fabin za su tafi ta so a bata Afaf, amma Abba ya ce a bar masa ita, za su ci gaba da riƙe ta, babu inda za a kai ta. Babu yanda Madam Fabin ba ta yi akan a bata ita ba domin hankalinta ya kwanta tunda dai babu Amrish, har Abba ya amince akan ta tafi da ita tunda dai ta nuna damuwarta a kai. Amma fur Rima ta ƙi yarda, ta ce ba za a bada yarinyar ba, har da kukanta wai ita ba za a raba ta da Afaf ba. Babu yanda ba a yi ba amma Rima ta ƙi. Madam Fabin har da hawayenta. Kuma shi ma Roshan baya so a tafi da ita, kowa ma baya so domin suna matuƙar ji da yarinyar. Da ƙyar dai aka karɓi Afaf daga hannun Rima aka damƙa wa Madam Fabin. Babu wanda ya san Rima tana da aljanu na al'ajabi sai yau. Bayan an karɓi Afaf, Rima tsayawa ta yi a kai kanta a sunkuye. Madam Fabin da iyalai suka yi sallama da kowa cikin kewar juna za su tafi, har sun nufi bakin ƙofa suka ji wani irin ƙarar murya mai toshe kunnuwa kamar daga sama an darara tsawa yadda kasancewa ba ita ta yi ba. Duk babu wanda bai firgita ba da jin wannan tsawa. Madam Fabin ƙanƙame Afaf ta yi sosai, jikinta na kakkarwa, kowa ya maida idanuwansa akan Rima. Ganin ta yasa kowa jikinsa ya fara kakkarwa, kowa ya ƙanƙame na kusa da shi banda Abba da Mai Martaba da suke ta faman jero addu'o'i babu ƙaƙƙautawa. Roshan zaro idanuwa waje yana kallo Rima cike da mamaki. Chief shi ma bakinsa ne yake ta motsi alaman addu'a yake domin abun da yayi ya faru nan akwai firgitarwa da al'ajabi. ‘Yar amana ce ta ɗago da daradaran idanuwanta waɗanda suka kaɗa suka yi jajur suka fita wasu kala da su. Fuskarta kana gani za ka rantse da Allah jini aka shafa mata. Duk ya canza launi, wani kan fatan nan ya koma yalo yalo, cikin nan inda fari yake ya koma ja tamkar jini. Sumar kanta yake kwance a gadon bayanta ya zama wani kala gabaki ɗaya mimmiƙe tsaye kamar wanda ma aka tsayar da su. Wani irin haske ne ya zagaye ta. A tsawace ta fara magana tana faɗin, duk abin da kuke a tafin hannunmu kuke. Muna yin abu ba kwa mana uzuri, to ku sani cewa ƙyale ku muke. Kuna yin abun da ranku yake so, muna zuba muku idanuwa, alfarma kuke samu har muke yin haka saboda kuɗin iyaye ne kuma ahali. Ku yi duk abin da kuke so, babu ruwanmu, amma kada a shiga gonarmu. Abun da muke so namu ne, don haka a bar mana kayanmu. Mai Martaba cikin damuwa ya ce, kuɗin su waye? Sannan waye turo ku? Daga ina kuke? Sannan ku nawa ne? Dariya Rima ta yi sannan ta ce, mu ɗin jinin jikinta ne, muna tare da ita tun daga lokacin da aka haife ta.
Ita ɗin amanar mu ce, muna son abin da take so, ba ma cutarwa, don haka kada a cutar da mu, babu wanda ya turo mu kuma. Mai martaba ya ce, yanzu me kuke da buƙata? Ta ce abin da take so shi ne muke so, don haka a bata jaririya. Muna tare da jinin Razin, don haka muna son ganin jariri a kusa da mu. Mai martaba ya ce, me haɗin ku da Razin kuma? Ta ce jini biyu muka ɗaukaka a doron duniyan nan, Razin da kuma Rima, hakan ya sa muka haɗa jinin, amma mun haramta yin aure a tsakaninsu. Yanzu kuma tun daga jinin Razin na biyu mun ɗauke ta, mun damƙa ta a hannun Rima. Raba ta da jariri zai haifo babbar matsala. Mai martaba ya ce, idan kuma uwar jaririyar ta buƙaci ‘'yarta fa? Ta ce ta yi haƙuri, wannan ta zamo tamu kuma mun damƙa amanarta a hannun Rima. Da za ta haifo yara 100 a gaba, to babu ruwanmu da su, amma kuma za mu ɗaukaka yaran in har jinin Razin ne. To Allah Ubangiji ya sasanta su. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.